Ana ta cece-kuce a kafan sada zumunta sakamakon ziyarar da shugaban sojojin Najeriya ya kai Nijar. Ko da yake ba a fayyace dalilin ziyarar ba, amma wata majiyar ta tabbatar wa DW Hausa cewa hafsoshin sojojin za su tattauna ne kan batun inganta tsaro tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar. Janar Christopher ya samu tarba daga babban hafsan sojojin Nijar, Janar Musa Salo, a inda hakan ya haifar da cece-kuce a kafar sadarwa. Yayin da kowa ya sani cewa akwai takun saƙa da tsama tsakanin Nijar da Najeriya tun lokacin da Nijar ta fatattaki ƙasar Faransa da ƙasar ta. A inda Najeriya ta sha alwashin yakan Nijar sakamakon juyin mulki da ta yi wa Bazoum. Hakan ya sa fa aka samu mummunan saɓani tsakanin mutanen Nijar da Najeriya, wanda ya sa malaman addini suka shiga tsakani har Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Wanda har wannan lokacin Najeriya ta yanke wa Nijar wutar lantarki, sannan ta rufe duk wata bodoji da ke da alaƙa da shiga Nijar. Hakan ya jefa Nijar cikin wani mawuyacin hali, amma duk da haka Nijar ɗin ta ci gaba da haƙuri kuma ta cimma duk abin da take so ta cimmawa bayan hakan. Zuwa yanzu ne dai sai aka ga sojojin Najeriya sun dira kwatsam a ƙasar Nijar, wanda hakan ya ba wa mutane mamaki sakamakon irin dogon lokaci da aka ɗauka ana cacan baki tare da mayar da martani masu zafi daga shugaban ƙasar na Nijar zuwa ga Bola Ahmed Tinubu. A inda mutanen Nijar suka fara cece-kuce dangane da wannan al'amari saboda yadda al'amarin ya ƙazanta a baya. A inda suka dasa ayan tambaya kan cewa me ya kawo sojojin Najeriya Nijar. Ɗaya daga cikin matasan Nijar ya aika wa sojojin Najeriya sako a inda yake cewa yana ba su shawara lalle lalle idan suna son ci gaba, su yi watsi da demokuraɗiyya da kuma turawan mulkin mallaka da suke zuwa su kaka gida a ƙasan. Wanda zuwa yanzu bayan watsi da Faransa da ƙasar Nijar ta yi, an fara samun ci gaba da sauye-sauye wanda a da babu irin wannan ci gaban kafin juyin mulki. Bari mu ba ku dama ku saurari jawabin da ɗaya daga cikin matasan Nijar ya dangane da zuwan sojojin Najeriya ƙasar Nijar. Haɗi da jawabin Naja'atu Muhammad game da yadda Turawa suke yin kace-kace da Afirka da yadda suke mana makirci da kutungula da kuma bautar da mu.
Salamu alaikum. Aka ce durkusa ma wada ba gashiya bane ba. Hafsa sojojin Najeriya Christopher Musa, ga ka a Yamai. To ni yanzu tambaya a nan na shine, me ya kawo ka Yamai? Ko me ya kawo shi Yamai? Ya zo ne dan saboda matsaltsalun da ƴan uwanmu, aminanmu, ƴan uwanmu a musulunci, ƴan uwanmu a addini, ƴan uwanmu a yare, ƴan Najeriya suke ciki a arewacin Najeriya. Allah Ubangiji wa ta'ala ya kawo ƙarshen waɗannan matsaltsalun. Ya zo ne don waɗannan matsaltsalun, koko ya zo ne don saboda Turawan Faransa da Turawan Yahudawa na duniya ta sai da yawo wadda take jagoranta su masu gidajensu, ta ya zo ne a kansu. Christopher Musa, baka ji kunya ba? Yau ga ka kujera guda da ƴan Niger da hafsan hafsan sojojin Niger wanda ka ce a baku kwanaki za ku je ku kare da su. Ga sunan ƴan ta'adda na duka da kuɗi sun fara ɗaukar sarakuna, yanzu zuwa zuwa gwamnoni za su fara ɗauka in ba ku ɗauki mataki ba. Wallahi demokarasiyan nan, Christopher Musa, ba alheri ne ba gare ku. Kun sani, mun sani, kannan ku ne, yaran ku ne a soja, don saboda yaron soja kamar ɗa ne yake gare shi, shi cikin yaran soja. To wayannan mutanen, wallahi al'azim, in dai ba ku tashi kuka ɗauki mataki ba, wallahi al'azim ƴan demokarasiyan nan sai sun kare su. Mu dai abun da muke fata, Allah ya ba wa arewacin Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba dukkan duniya da Afirka tamu da yankinmu na Sahel zaman lafiya. Amma wallahi Allah ya nuna muna ayoyi waɗanda ba ma sai an je an buɗe maka hadisi ko Alkur'ani an karanta maka ba, physically, practically. Yanzu ku al'umma, a ganin ku 'yan Najeriya da 'yan Niger, ku gaya mana menene Christopher Musa zo yi Niger? Akan me za a tattaunawa da shi? Akan dawowa da Bazoum, ko akan matsaltsalun da arewacin Najeriya suke ciki, wanda a da ƴan uwanmu ne ƴan Niger sojawa suke ɗauka shiga da motocinsu cikin Niger, su shiga har cikin Baga, su shiga cikin Najeriya don su kama ma 'yan Najeriya da ta'addanci. Me ya kawo shi? Ana ku tunani, mu haɗu a comment section.
Wanda ice zai raba Najeriya da Nijar, wanda Allah ya haɗa mu jini da tsoka, ba ɗan Najeriyan da ba shi da ɗan uwa a Nijar, ba ɗan Nijar ɗin da ba shi da ɗan uwa a Najeriya. Turawa sun zauna a Berlin sun raba mu, kuma duk da haka muka ce ba mu yadda ba.
To, maganar da nake so in tabbatar muku, wannan taro da Maryam 'yar albarka 'yata ta haɗa, ina so jama'a ya zama harshashin dasa amfani da kalmar Hausa a makarantu, a ilmantar da yara da kalmar Hausa don su a cire musu bauta irin ta Turanci da Turawa, a kwashe mana tunanin cewa mu ƙanƙastattu ne, because an wayi gari sai ka sa riga irin ta Bafaranshe kake mutum, sai ka yi tunani irin nasa. Amma kamar abin da wani Frantz Fanon ya ce, baka farar zuciya, black skin, white heart, baƙin jiki, baturiyar zuciya. Mu ba haka ba ne. Baƙaƙe ne mu, musulmi ne mu, 'yan Sahel ne mu, ma'adananmu ne, ƙimanmu ce, darajarmu ce, gwanda shahada da bauta. Shahada ma gwanda mi nasara ko nasara ko shahada, kowace nasara ce. Saboda haka daga yau ina roƙo, kun yi abin kirki, kun jajirce, kun fito da abin da Afirka ga baki ɗaya mu ba wanda yi, shine wannan taron da muka yi. To, ina fata taron nan ba zai tsaya a haka ba, a'a, za a yi amfani da shi ya zama tushen da za a wanke mana wannan bautar daga cikin ƙwaƙwalwarmu. Ce mu Hausawa ne, kuma Chinese suna amfani da yaren Chinese, Japanese suna aiki da yaren Japanese, su kansu Turawa suna amfani da yarensu. A'a, jama'a, ɗan Koriya zai amfani da shi, Finland zai amfani da Finnish. Wai mai isa mu dan an mai da mu bayi za mu ci gaba da amfani da kalmar Turanci? Babu dalili ya jama'a. Lokaci ya yi, kuma muna godiya da wannan taro da kuka haɗa.
A wani sabon mataki da kuma gwamnatin Nijar ta ɗauka dangane da matsalar tsaro, Nijar za ta fara tattara bayanan 'yan ta'adda. Gwamnatin Nijar ta buɗe rijista domin tattarawa tare da adana sunayen waɗanda ake zargi a ƙasar da harkokin ta'addanci. Kamar yadda tashar talabijin na ƙasar RTN Télé Sahel ya ruwaito a jiya. A wata doka da shugaban sojin ƙasar Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya sanya wa hannu, ta ce duk wani mutum da ya shiga rijistar za a ƙwace kadarorinsa, a hana shi tafiya, sannan za a iya ƙwace shi da zama ɗan ƙasar. Za a sanya mutum ne idan yana taimakon ta'addanci ko dai shiga ciki ko tsarawa ko kuma kasancewa cikin ƙungiyoyin ta'addanci ko aware ko kuma wata ƙungiya da ke barazana ga zaman lafiyar ƙasar. Laifukan da za a duba sun ƙunshi ɗaukar makami domin yaƙi da ƙasar. Dokar ya ba da da hukunta masu bayar da bayanan sirri ga ƙasashen waje da kuma taimakon ƙasashen waje wajen shigowa ƙasar da kuma fitar da wasu bayanai ko kalamai da za su iya tsayar da tarzoma a ƙasar. Tun bayan dai hamɓarar da Muhammad Bazoum daga mulki ne a ƙasar take fuskantar karuwar harkokin ta'addanci, inda aka fi kai hare-hare akan sojojin ƙasar, musamman a yankin Tillaberi. Wannan dai yana ɗaya daga cikin jawaban da muka tattaro dangane da al'amarin shige da fice na al'amarin Nijar da yadda suke gudanar da mulkin su. Wanda ya kamata a ce Najeriya da sauran ƙasashen Afirka sun ɗauki irin wannan salo da mataki domin 'yanta kansu daga kutsen Turawan mulkin mallaka, wanda ake da'awar cewa sun ba wa mutane 'yanci, amma daga baya suka biyo ta bayan gida suna bautar da mu. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu tattaro jawaban Christopher da shugabannin sojojin Nijar dangane da tattaunawar da suke ta yi a yau. Za mu jira mu ji menene sakamakon wannan zaman da kuma munasabarta domin mu san ina aka fuskanta dangane da alaƙar Nijar da Najeriya. Allah muke roƙo ya daidaita mu, ya kawo mana ƙarshen tashin tashina da masu haɗa rigima tsakanin makwabtan juna.